Dubban magoya bayan APC sun yi gangami a Yola, jihar Adamawa domin nuna goyon baya ga Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. 'Yan APC sun yi tattaki cikin farin ciki suna raye-raye da rera waƙa tare da kira ga Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya nemi zango na biyu a babban zaɓen 2027. Shugabannin APC a jihar Adamawa sun halarci gangamin tare da karɓar wasu manyan 'yan siyasa da suka sauya sheƙa zuwa jam'iyya mai mulkin Najeriya. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Dubban mambobin jam'iyyar APC daga faɗin ƙananan hukumomin jihar Adamawa sun yi gangami a birnin Yola a ranar Alhamis. Magoya bayan APC sun mamaye titunan Yola ne domin nuna goyon baya ga Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tare da neman ya sake tsayawa takara a zaɓen 2027. Jaridar The Nation ta rahoto cewa waɗanda suka halarci gangamin sun fito ne daga dukkanin ƙananan hukumomi 21 na jihar Adamawa. 'Yan APC sun yi gangami a birnin Yola. Dubban 'yan APC sun yi dandazo cikin farin ciki da raye-raye tare da rera waƙoƙin goyon bayan Shugaba Bola Ahmed Tinubu yayin tattakin daga gadar Unity da ke Jimeta zuwa Muna Hotel. Bayan kammala gangamin, an gudanar da taron manyan jigajigan jam'iyyar APC tare da karɓar masu sauya sheƙa daga wasu jam'iyyun zuwa APC. Daga cikin jigajigan da suka sauya sheƙa zuwa APC a taron akwai tsohon mataimakin gwamna Kurauza Sez da wani fitaccen ɗan kasuwa Abdulrahman Haske. Shugaba Tinubu ya jijjiga mahaifar Atiku. Tsohon babban alƙalin jihar Adamawa Ambrose Mamman da tsohon kakakin majalisar dokokin jihar Gibson Nathaniel na cikin waɗanda suka shiga APC, a cewar rahoton jaridar Daily Post. Mataimakin shugaban APC na Arewa maso Gabas Mustapha Salihu ya ce taron an shirya shi ne domin godiya ga Tinubu bisa nasarorin da ya samu a cikin shekaru 2. Shugabannin APC sun nuna goyon baya ga mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan tsaro Malam Nuhu Ribadu bisa yadda yake ƙoƙarin daƙile matsalar tsaro da farfaɗo da martabar Najeriya a idon duniya. Wasu daga cikin waɗanda suka yi jawabi a taron sun haɗa da tsohon ministan ilimi Farfesa Tahir Mamman, shugaban APC na Adamawa Barista Shu'aibu Idris da tsohon gwamna Bala James. Dukkansu sun yaba wa jagorancin Tinubu, suna masu cewa nan ba da jimawa ba wahalhalun da manufofin shugaban ƙasa suka kawo za su wuce tamkar ba a yi su ba.